Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugawa suna tambayan fassara mafarkin watan uququl walidaini, ma'ana saɓan iyaye. Mutum ya ga a cikin mafarki ya saɓa ma iyayensa, sun husata, suna ta yi mashi faɗa, ko ya gudu ya basu. Ga abin da shi Abdulgani Annabulisi ya faɗa a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 243, yake cewa watan huququl walidaini ko saɓa ma iyaye faɗawa ne a cikin manyan kaba'ira kamar shirka da Allah, Allah sauke, ko kisan kai, ko wani wannan, ko kuma wani fajirci, ko kuma watan hijira daga watan, ko kuma gudu daga ayyuka ko ɗabi'u na alkhairi a faɗa ma ɗabi'u na banza. To mutum zai iya mafarkin a cikin mafarkinsa ya ga ya saɓa ma iyayensa. Ko kuma in ba wannan ba, haƙiƙa zai ga mai yiwuwa ƙila ya ji tsoron Allah ne, ya bi Allah. Mai yiwuwa in ya ga ya saɓa ma iyayensa a mafarki, ƙila a bayyane bin su zai yi, sai ya zamanto mai tsoron Allah kenan, da kusanta gare shi da abin da yake so. Ya danganta, mutane ina ta yawan maimaitawa, wani in yi mafarki ya zama alkhairi, wani shari zai zama a wajensa. Mutane su riƙa haƙuri da tambayoyin da muke yi musu, abu ne ake yi don Allah, ba biya ake ba. Assalamu alaikum.